Duk muguntan shaiɗan bai kai mutanen ƙasar Isra'ila ba. Sojojin Isra'ila Occupation Forces suka je wani asibiti a Palestine, a Gaza, a kudancin Gaza. Suna shi ana irin asibitin Adwan Kamal Hospital, wanda Director Abu Safiyan shine director a wannan asibiti. Suka kama shi, suka mishi shegen duka, suka tafi da shi Isra'ila, suka kai shi underground prison, suka mishi shegen duka. Sanda ya yi kwana 555, 555 ana neman shi ba a same shi ba. Sun kashe yaron shi Disamba 2024, sun kashe yaron shi. Sun ƙara kashe yaronsa wannan shekaran, wanda suka tura drones a bakin asibitin ya samu wannan yaron aka kashe shi. To, abin da ya bada tausayi ko ya tada hankali shine ziyaran da doktan shi Nasir Odu ya kai masa a underground prison da yake a Isra'ila. An ƙi kai shi kotu a faɗi laifin da ya yi, an ƙi kai shi kotu. Ya je wannan asibiti ɗin, bayan ya je wannan asibitin, prison ɗin, underground prison, ya kai mishi ziyara, lawyansa ya je ya same shi ma bai ma gane shi ba saboda shegen dukan da sojojin ƙasar Isra'ila suka mishi. Sun mishi dukan da ba za ka iya gane fuskan shi ba. Ya je ya gansa, bayan ya gansa shi Abu Safiyan, director of Adwan Kamal Hospital wanda ke kudancin Gaza, ya ce masa wannan shine kallonsa da zai yi na farko kuma shine na ƙarshe. Ba zai ƙara ganin shi ba kuma ba zai fita daga nan ba saboda za su kashe shi. Ya ce za su kashe shi. Kun san aikinsa? Wannan shine doctor na 14 a Gaza wanda Isra'ila suka kama suka kashe. Wannan shine doctor na 14. Kun san laifinsa? Laifinsa shine duk wani Palestine, duk wani Gaza, ɗan Gaza da Isra'ila suka kai hari da jirgi ya suka mishi illa, ya ji ciwo, aka kai shi asibitin ɗin shi, wai ya zai yi treating ɗin shi? Shi aikin wannan doctor ɗin shine duk wani Palestine da suka ji ciwo, to zai je ya mishi jinya sai ya warke. To su Isra'ila suna jin haushi, wai ya zai ringa treating ɗin 'yan Gaza wanda suka ji ciwo? Me yasa yake treating ɗin shi? Dan Allah, wayannan mutanen ba su fi shaiɗan mugunta ba? Wannan idan ka ce wa mutanen nan, Yahudawan nan, ka kira su shaidanu, wallahi ka kyautata musu. In akwai wani suna da ya wuce shaiɗan, ya kamata a basu. Azzalumai ne, mugaye ne, kuma basu da imani. Duk mai son su shi ma bai da imani. Ku duba ku gani fa, sun kama doctors a Gaza ba guda ɗaya ba, ba guda biyu ba, har 14 suka kama suka kashe, suka ɗaure su ba tare da trial ba. Saura sun kashe, saura kuma suna nan a prison sun kuma prison da aka sa su underground ba a kai mutum kotu. Haka za a ɗaure ka kawai ka jima, sai dai a zo a kashe ka daga ƙarshe. Abinda ya bani mamaki, international community ba wanda ya fito ya yi magana. Ga labarin yana yawo a intanet amma ba wanda ya yi magana. Wayannan mutanen sai dai mu ce Allah ya tsine musu. Donald Trump ya ce da ya kashe manya-manyan IRGC wanda suka halarci jimamin mutuwan Ayatollah Ali Khamenei, ya ce ba zai haka ba saboda suna tattauna da su. Ya ce in ba don suna tattauna da su ba, ya ce suna da daman da za su ɗauke, za su kashe duk wani wanda ya halarci wannan taron jimamin da aka yi na mutuwan Ayatollah Ali Khamenei, inda aka kai mashi hari a kwana 30 da aka yi ana gwabzawa tsakanin Amerika da Isra'ila, wanda ya sanadiyan kashe shi. Ya ce da ya yi haka, amma ba zai yi haka ba saboda suna tattaunawa da ƙasan Iran, kuma idan ya kashe su gaba ɗaya, da wa zai tattauna? Kamar yadda Donald Trump ya faɗi. Sannan a bisani, acting minister of defense na ƙasan Iran, Reza, that is Majid Ibn Reza, ya ce fa da zaran ƙasan Amerika, abokanan gaba, sun yi violating, wato sun karya alkawarin kai musu hari na yarjejeniyar da aka yi na kwana 60, that is memorandum of understanding na 60 days, to su kuma ba za su yi wata wata ba wurin kai musu hari. Suka ce nan ma fa abokanan gaba sun samu sauƙi ne ba don komai ba saboda sun yi amfani da ƙasashen da suke mu'amala da su, that is Pakistan da Qatar, saboda sun biyo ta gunsu ne. Amma in ba haka ba, za su tattauna da su, babu yanda za a yi su tattauna da abokanan gaba. Amma ya ce in dai suka yi violating ɗin ceasefire da aka yi na 60 days memorandum of understanding, to lalle za su ji a jikinsu. Daman na gaya muku, na ce muku wayannan mutanen da ke ganin su suna neman dama ne. Ko jiya da aka yi jimamin mutuwan Ayatollah Ali Khamenei, Marco Rubio, US Secretary, yana zagawa ƙasashe, yana samun jakadan ƙasashe gaba ɗaya na ƙasashe ɗaya bayan ɗaya, yana bin su yana ce musu kar su halarci taron da ake na jimamin mutuwar Ayatollah Ali Khamenei, yana convincing ɗin su kar su halarta. Amma ya ji mamaki ƙasashe da yawa a duniya sun halarci wannan taron. America, they are not happy. In fact, a wani majiya da na karanta shine America bata ji daɗin Saudi Arabia ta kai, America bata ji daɗin cewa Saudi Arabia ta kai ziyara, ta kai gaisuwar rasuwan mutuwan Ayatollah ba, ta je jana'iza, bata ji daɗi ba. Don an ce America ma hankalinta ya tashi zuwan Saudi Arabia, because in fact sun samu jakadan Saudi Arabia ma sun gaya mishi cewa kar ya je. Sai ga kuma su Saudi Arabia sun tura Walid Ibn Abdulkarim, that is deputy foreign minister na ƙasar Saudi Arabia, sun tura shi zuwa ƙasar Iran. Na muku bayani jiya, na ce wannan mutuwar Ayatollah zai kawo sanadiyan haɗin kan ƙasashen Larabawa da kuma ƙasar Iran, saboda sun fara gane cewa fa ƙasar Iran ba abokanan gabansu ba ne. In fact, wayannan Turawa ne suka yi creating wannan tsanan da hatred, enemy, su suka yi creating wannan abokanan gaban su suka tsakanin ƙasan Iran da ƙasashen Larabawa. Su ne suke nuna wa ƙasashen Larabawa cewa Iran abokanan gaban su ne, kuma Iran tana da wani manufa ɓoyayye, tana so ta gama da su, ko kuma tana so ta creating ɗin government, Shi'a government a kowane ƙasashen Larabawa. Shi yasa Larabawa suka tsani ƙasan Iran. To kun ga a hankali shi gaskiya gaskiya ne, gaskiya zai fara fitowa a hankali. Gaskiya ya fara fitowa cewa wayannan Yahudawan da Nasaran su ne suke kitsa wannan hatred ɗin, gaba tsakanin su, suke raba tsakanin ƙasan Iran. Yanzu kun gani cewa ana yarjejeniya, amma sun ce wai in da sun kai hari sun kashe kowa a gun, amma ba za su kai ba saboda suna tattaunawa. Idan sun kai musu hari sun kashe su, to da wa za su yi tattauna? Ka ji wani magana fa da shugaba Trump ya faɗi. Ku ji wani magana na ko kaɗan shekara 15 ba zai yi wannan maganan ba. Allah ya sauke.
An ga waɗansu fuskokin manyan 'ya'yan jagoran kolin ƙasar Iran marigayi Sayyid Ayatollah Ali Khamenei, Mas'ud, Mustapha da kuma Mai Sam, yayin da al'ummar duniya ke cigiyar ina jagoran kolin ƙasar Mustapha Ayatollah Ali Khamenei ya shiga a lokacin da ake tsaka da gabatar da jana'iza a faɗin ƙasa. An ga waɗansu fuskoki guda uku na 'ya'yan jagoran kolin ƙasar Iran marigayi Sayyid Ayatollah Ali Khamenei a lokacin da ake tsaka da gabatar da bukukuwan jana'izarsa a faɗin ƙasar Iran. Waɗansu rahotanni da kafar watsa labarai ta Associated Press AP sun rawaito cewa an ga fuskokin waɗansu 'ya'ya guda uku na tsohon jagoran ƙasar Iran marigayi Sayyid Ayatollah Ali Khamenei, 'yan uwa kuma ga jagoran kolin ƙasar Mustapha Khamenei, a lokacin da ake jana'izar marigayin kafin binne shi. Fuskokin waɗanda aka gani sun haɗa da Mas'ud Khamenei, Mesam Khamenei da kuma Mustapha Ayatollah Ali Khamenei a gurin jana'izar tasa. Hotunan da suka fito sun nuna 'ya'yan marigayin guda uku a cikin dubban mutanen da suka halarci jana'izar marigayin kafin kaiwa ga binnewa. Sai dai a wannan lokaci jama'a da dama suna tambaya ina jagoran kolin ƙasar na yanzu Mustapha Khamenei. Rahotanni sun tabbatar da cewa jami'an tsaro a faɗin ƙasar Iran sun ƙara tsaro da matakan tsaro saboda ana raɗaɗin cewa akwai yiwuwar samun farmaki ko kuma wata barazana ga jagoran kolin na Iran Mustapha Ayatollah Khamenei a lokacin da ake gabatar da bukukuwan binne marigayi. Sai dai rahotannin Associated Press sun fi mai da hankali ne kan halartar Mas'ud, Mesam da kuma Mustapha ba tare da mai da hankali kan yiwuwar halartar jagoran kolin Mustapha ba, wanda shi ma ya kasance ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi. Hukumomin tsaro a cikin gidan ƙasar Iran sun ƙara tsaro da tsaro a yayin da ake gabatar da wannan jana'iza, wadda aka bayyana miliyoyin mutane da suka halarta yayin da ƙasar ta cika kwari da ƙasashe da dama yayin bikin bankwana. Har ila yau kuma jami'an gwamnati, manya-manyan ma'aikata da waɗansu shugabanni daga waɗansu ƙasashe an ga fuskokinsu yayin da suka halarci wannan babban jana'iza. Sai dai a cewa waɗansu rahotanni da kafar da New York Times ta ƙasar Amurka ta rawaito cewa waɗansu jami'ai na Iran sun bayyana cewa yiwuwar fitowar jagoran kolin ƙasar Mustapha Khamenei, guda daga cikin 'ya'yan marigayin kuma jagoran kolin ƙasar, akwai yiwuwar samun barazanar tsaro ko kuma yiwuwar kai masa farmaki a cikin rukunin jama'a. Rahoton ya ce wannan kawai barazana ce, dalilin da sanya a ƙara tsaro da tsaro a gurin baƙin da ke halarta da kuma iyalan jagoran a dukkanin manyan biranen ƙasar. Zuwa wannan lokacin da nake haɗa muku waɗannan rahotanni dai, Babu wata sanarwa daga ƙasar Isra'ila wadda ta bayyana cewa ƙasar na yunƙurin kai hari a yayin da ake gabatar da waɗannan bukukuwa na jana'iza. Sannan a ɓangaren ƙasar Iran ma, ƙasar bata fidda cikakkun rahotanni akan matakan tsaron da take ɗauka a yayin gabatar da wannan babban jana'iza ba. Abin tambaya a nan shine, kana ganin tsaro da tsaro a lokacin gabatar da jana'iza hakan na nufin cewa akwai ragowar sauran rikicin bai ƙare ba, ko dai ya kasance kawai tsaro ne domin kariya ga manyan baƙi da suka shigo cikin ƙasar? An jiyo shugaban ƙasar Amurka Trump yana bayyana cewa ƙasar Amurka ba za ta ƙara ɗaukan wani sabon mataki a kan ƙasar Iran ba har na tsawon sati ɗaya, domin barin jagororin ƙasar su gabatar da jana'izar babban jagoran kolin ƙasar Sayyid Ayatollah Ali Khamenei. Sai dai kuma a ɓangare ɗaya, wata kafar watsa labarai a cikin gidan ƙasar Iran ta bayyana waɗansu rahotannin sirri ta samu, inda ta bayyana cewa a halin yanzu Isra'ila da kuma Amurka suna shirya wani shirin ƙarƙashin ƙasa na yunƙurin ƙaddamar da ɗaukan waɗansu matakin soji a cikin gidan ƙasar Iran a lokacin da ake tsaka da gabatar da jana'izar tsohon jagoran kolin ƙasar Sayyid Ayatollah Ali Khamenei. Mai rahotanni suka tabbatar zuwa yanzu? A halin yanzu alamu suna ƙara bayyana cewa akwai alamun wani kwantattar rikici da ke shirin ƙara ɓarkewa a yankin Gabas Tsakiya, biyo bayan abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci. An jiyo da shugaban ƙasar Amurka Trump inda ya bayyana cewa ƙasar Amurka za ta ba da hutu na sati ɗaya, ma'ana babu wani abu da ƙasar za ta aiwatar a cikin gidan ƙasar Iran sakamakon gabatar da bikin jana'izar jagoran kolin ƙasar wanda ya rasa rayukansa a cikin hare-haren da suka gabata tun a ranar farko rikici tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila da kuma ɓangaren ƙasar ta Iran. Trump ya bayyana cewa na tsawon sati ɗaya Amurka ba za ta ƙara ɗaukan mataki akan ƙasar Iran ba sakamakon jana'izar da ake gudanarwa a faɗin ƙasar a wannan lokaci. Shugaban ƙasar Amurka Trump ya yi wannan jawabi ne a yayin bikin cika shekaru 250 da samun 'yancin kan ƙasar Amurka a yankin South Dakota. Trump ya ce, "Mun yi wa ƙasar Iran rauni sosai, a halin yanzu suna son sulhu tare da mu. A halin yanzu Amurka za ta ba su hutun sati ɗaya ba tare da ƙara ɗaukar matakin soji a kansu ba domin gabatar da bikin jana'izarsu lafiya, saboda mu mutane ne masu matuƙar kirki." Trump ya kuma yi ikirarin cewa a halin yanzu ƙasar Iran tana ƙaunar matuƙar komawa kan teburin sulhu tsakaninta da ƙasar Amurka sakamakon rikicin da ya sake barkewa a baya-bayan nan, kamar yadda shugaban ya bayyana. Kalaman na Trump dai sun zo a lokacin da ake tsaka da bikin jana'izar tsohon jagoran kolin ƙasar Sayyid Ayatollah Ali Khamenei a cikin sassan ƙasar Iran, yayin da ake gabatar da waɗansu bukukuwan kuma a cikin ƙasar Iraki wanda ake sa ran cewa za a binne shi a cikin wannan satin. Zuwa wannan lokaci dai ba a samu martanin hukumomi a ƙasar Iran akan wannan furici daga shugaban ƙasar na Amurka Trump ba. Sai dai wani abun mamaki, a ɓangare guda wata kafar watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran mai suna Iran News Daily, inda ta bayyana cewa binciken sirri ya tabbatar da cewa Amurka da ƙasar Isra'ila suna shirin ƙaddamar da wani matakin soji a cikin gidan ƙasar Iran a lokacin da ake tsaka da gabatar da bikin jana'izar a baki ɗaya faɗin ƙasar. Rahoton ya bayyana cewa Amurka da ƙasar Isra'ila suna wani yunkuri na tabbatar da gabatar da wani babban ɗaukan matakin soji a cikin waɗansu gurare a cikin gidan ƙasar Iran a lokacin da ake tsaka da gabatar da bikin alhinin binne tsohon jagoran juyin juya halin ƙasar Sayyid Ayatollah Ali Khamenei. Izuwa yanzu dai gwamnatin ƙasar Iran bata fidda martani akan waɗannan rahotanni guda biyu mabambanta da juna ba. Sai dai har ka wannan lokaci waɗansu daga cikin manya-manyan jigajigan gwamnati a cikin gidan ƙasar Iran suna mai ci gaba da kiraye-kiraye akan cewa jinin jagoran kolin ƙasar ba zai zuba a banza ba. Abin da ya jira a gani shine, shin waɗannan rahotanni za su tabbata akan yunkurin da aka bayyana cewa Amurka tana gabatar da wani shiri a ƙasa tsakaninta da Isra'ila, yayin da a ɓangare guda kuma Trump yake bayyana cewa an ba da hutun sati guda na babu rikici tsakaninsa da ƙasar Iran? Ku bayyana ra'ayinku akan mahangarku akan waɗannan rahotanni guda biyu.
Shugaban ƙasar Taki wato Erdogan ya ce lalle lalle ƙasar Isra'il ta daina sa baki tsakanin sasancin da a Iran da American suke so su zauna su yi yarjejeniya tsakaninsu, wadda hakan shi zai kawo zaman lafiya a Middle East, wato Gabas ta Tsakiya. Babu abin da suke buƙata illa a kawo zaman lafiya, ba a bukatan tashe-tashen hankula da yaƙe-yaƙe da ake ta yi, wadda Isra'il kuma ba ta son wannan yarjejeniya da za a zauna a yi tsakanin Amurka da Iran, inda kawai dai suke so su dinga kawo hare-hare a ƙasar Lebanon da kuma ƙasar Iran, Tehran kenan, inda kuma American take ta kawo a zauna a tattauna, amma irin yarjejeniya da Iran take rubutawa akan tsakanin zaman lafiya da ake so a kawo, Inda kuma American take kin wannan yarjejeniya da ake yi, ita kuma Isra'il dama tana bukatan hakan. To Allah ya samu dace. Ai following, ai liking, ai sharing da mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci. Mun Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Traore ya ba wa ƙasar Faransa wa'adin kwana 7, wato sati ɗaya, da su rufe embassy ɗinsu da take Burkina Faso, yayin da take wato cire alaƙa tsakaninta da ƙasar Faransa, bayan da akwai akalla mutanen ƙasar Faransa a cikin ƙasar Burkina Faso akalla mutum 2,500 wanda suke rayuwa a cikin ƙasar Burkina Faso, yayin da yanzu sun bar ƙarƙashin Burkina Faso, suna samun kulawa ne daga AU, wato Europe Union, wato suna samun wannan kulawa daga wajensu, sakamakon cewa inda ƙasar Burkina Faso, ko kuma za a ce AES, wato ta raba alaƙa da ƙasar Faransa. To yanzu dai ƙasar Burkina Faso ta ba wa ƙasar Faransa wa'adin kwana 7 da su rufe embassy ɗinsu da ke ƙasar Burkina Faso, ba sa buƙata. To Allah ya sa mu dace. Ai following, ai liking, ai sharing da mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci. Mun gode.
Ganin mutanen da suka je jana'izan shugaban addini na ƙasar Iran, Ayatollah Ali Khamenei, ya sa shugaban Amurka Donald Trump ya fito yana taɓarin zance. Wato shugaba Trump na Amurka ya ce sun ba ma Iran wani gap na sati ɗaya na ta gudanar da alhini da jana'izan shugaban addini na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. Babu wani batun tattaunawa ko batun rigima ko hari ko tashin hankali tsakaninsu da Iran a wannan lokaci. Wato bari in ɗauko muku bayani a baya. An kashe Ayatollah Ali Khamenei kusan aƙalla wata 3 zuwa da suka gabata zuwa 4, wanda abubuwan bai yi daɗi ba a wannan lokaci. An yi ya bar gidan shi a nan birnin Tehran inda yake, ya ce ba zai bar gidan shi ba. Sauran mutanen Iran da za a kashe da Isra'ila da Amurka za ta kashe fa, shi ba inda zai je, shekaran shi 86 a duniya, me yake nema? Bai bukatan komai. In sun ga za su kashe shi, su kashe shi kawai. Ya gina Iran, ya kafa Iran, kuma za ta ci gaba da wanzuwa. Sun kai mai hari, sun kashe shi, wanda bayan kisan nashi ba a yi jana'iza ba saboda yaƙi, sai yanzu bayan tsagaita wuta da komai da komai. To shugaba Trump na Amurka, an riga an gama komai, meye na cewa ba za su kai hari ko wani rigima ba? Kuma ƙasar Iran ita ta tsara wannan jana'izan a daidai lokacin da ƙasar Amurka ke bikin cika shekara 250 a matsayin daula. Su kuma suka cika suka tsara wannan jana'izan, ba su magana da Amurka ba, su sun tsara abin su yanda suke so, yanda suka ga dama. Amma shugaba Trump ya fito yana wasu maganganu, ba za su kai hari ba, kaza kaza. Kuma a lokacin ake gargaɗin Isra'ila in ta kai ma Iran hari, Iran ta ce za ta ragargaje ƙasan. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Ga dai abubuwan da suka kasance. Ni na ce ganin miliyoyin mutane da suka fita jana'izan shine ya ba mu shugaba Trump haushi.
Wato akwai wani abu da nake bincike game da mutanen Gaza da kuma menene dalilin da ya sa mutanen Gaza suke da juriya da jajircewa kamar yadda aka same su, wanda a yanzu a duniya yanzu na ga ba wasu mutane da suka shiga wani ƙalubale na rayuwa wanda suka jajirce kuma suke nan a jajirce kamar mutanen Gaza. Jarabawan su kusan yafi na kowa ƙarfi gaskiya, in dai wai zalunci ne a zalunce ka. So da na zauna nake bincike, sai na haɗu da wani professor yana bayani akai. Professor kuma musulmi ne, alhamdulillah. So bayanin da yake shine yake cewa akwai wani abu ɗaya da yake faruwa a wannan zamani namu da kuma abin da musulunci ta zo da shi, wanda mu musulmai mun fall in trap in zamani da kuma kimiyya da salon rayuwar Turawa, mun manta da abin da musulunci ya zo da shi. Menene wannan abin da musulunci ya zo da shi din? Ka gane? Menene kuma abin da zamani yake tafiya da shi? Wato zamani ya kasance, idan ka lura, duk wani abu da yake faruwa a rayuwanka na zamanin yanzu kawai kanka ne, kanka ne. Ya za a yi kai kuɗi, iyalinka, duk wani abu da ya alakantu da kai shine abin da kwakwalwanka ya tafi. Amma duk wani abu da ya alakantu da al'umma, ya alakantu da garinka, ya alakantu da makwabtanka, ya alakantu da yan uwanka, in ka lura duk hankalin bai kai ba. Kuma ita musulunci ta zo da concept, shi yasa aka samu wani hadisi da yake maganar cewa ka so ma dan uwanka abin da kake so kanka. Wannan hadisin kar mu wasa da shi, babban lamari ne wanda yake isar da sako, wanda ya iya canza rayuwan gaba ɗaya yanda muke kallon rayuwa. Ka gane? Idan ya zama kana son ma dan uwanka abin da kake so kanka, wannan abu ya shafi makwabcinka ne, ya shafi mutanen garinka, ya shafi yan uwanka. In aka ce makwabcinka, ana nufin har wanda ba musulmi ba ne a fahimta na, ka gane?
So da zaran muka yi haka, kusancinka wa Ubangiji masu ya ƙara ƙarfi. Ka gane? Kai imagining kana son wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Idan har zuciyanka ya tafi wannan kuma, ya mu'amalanka da Ubangiji yake? Sai ya ƙara girma, sai ka daɗa kusantuwa da Ubangiji. Amma duk wani abu da ya zama kai kanka ne kawai, baka damu da al'umma ba, baka damu da duk wani abu. Yasa idan ka duba wahalan da muke sha a wannan zamanin gaba ɗayan ta, in ka duba, ko da ka ɗauki arewacin Najeriya misali, da ka samu kawai kullum kanmu ne kawai muke duba, kanmu ne kawai. Ya za a yi ni ne kuɗi, ya za a yi na ji daɗin rayuwa, ya za a yi kawai. Komai about is about yourself kawai, akan kanka ne kawai, ba ruwanka da rayuwa, abu kuncin da wani zai shiga. Saboda da muna damuwa da yan uwan, muna damuwa da abubuwa makamanta haka, wato mutane da suke Hausa fim ba ga suna wannan haukan da suke yi ba. Su suna duba kawunan su ne kawai. Mutum ya fake maka da talauci da yunwa bai taba zama justification ba. Mutanen da sun fi mu experience talauci da yunwa, amma kuma duk da haka sun so yan uwansu, sun so wa yan uwansu abin da suke so wa kansu. Wannan abu na da muhimmanci. So wannan dalilin da yasa kenan mutanen Gaza suka fita daban, sun kasance suna so ma yan uwansu abin da suke so wa kansu. Mun kasance mu kanmu kawai muke so. So dole mu yi haƙuri mu canza wannan tunani, mu gyara wannan tunani, mu fahimci yadda rayuwa ya kamata ta kasance. Idan ka so wa kanka duk abin da ka so wa kanka, a ƙarshe minti nawa ne, ka gane? In ka faɗi ka mutu, shikenan ya ƙare. Amma duk abin da ka so dan uwanka kamar legacy ne. In ka faɗi ka mutu, wannan abin za a tuna da shi, za a tuna ka da shi, kuma za a maka kyakkyawan fata. Ka gane? Mu mun raina legacy, mun raina tarihi. Ba ma tarihi ba, ya ne legacy da Hausa? Ban san da zan sa ba. Ka gane? Ban san me legacy da Hausa zan faɗa ba, but mun raina shi. Yana da muhimmanci. Abinda Turawa suka bashi muhimmanci kenan yasa suka kai matakin da suke. Kuma duk wanda ya respect legacy, zaka samu ba kansa kaɗai yake duba ba, yana duba abin da al'umma ne za su amfana. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Iran fa ko ɗaya ba su gayyaci Saudiya wurin bikin birnin Ayatollah Khomeini ba. Ko ɗaya ba su gayyaci Saudiya ba. Amma Saudiya sun yi katsalandan ne kawai suka je. Shi yasa ma yanzu haka midiya ta rikice a yankin Gabas ta Tsakiya cewa Iran sun kira Saudiya da kafirai. Kun san daidai lokacin da wakilan Saudiya suka shiga fada inda aka aje gawan Ayatollah Khomeini, arama mai jan baki. Arama mai jan baki ya jawo wata sura ne, ina kamar cikin Suratul Ali Imran ne, inda Allah yake cewa lallai akwai waɗanda suka tsayi suna yaƙi domin Allah, akwai kuma waɗanda suka tsayi suna makafirci yaƙi. Wato abin da jama'a suke faɗi shine, ko kuma abin da duniya take faɗi, ko kuma abin da media take faɗi shine, lallai lallai da gangan shi wannan aramman ya jawo wannan ayan, ganin cewa ai wakilan Pakistan sun zo sun wuce, wakilan Japan sun zo sun wuce, wakilan China sun zo sun wuce, wakilai na ƙasashe daban-daban sun zo sun wuce, duk bai jawo wannan ayan ba sai lokacin da wakilan Saudiya suka zo daidai gurin sannan ya jawo ayan yake fasara haka. Kuma gaskiya in ka kalli bidiyon, zan kawo muku bidiyon a nan in Allah ya yarda, in ka kalli bidiyon za ka ga yadda aka nuna su fuskokin su wakilan Saudiya, wallahi gabaki ɗayansu da sun tsargu, wallahi gaba ɗaya da sun tsargu. To gaskiya ni ban ga laifin su ƙasan Iran ba, saboda na farko dai kun ga sansanin sojin ƙasar Saudiya da sansanin sojin ƙasar Isra'ila da sansanin sojin ƙasar Kuwait da sansanin sojin ƙasar Qatar. Ina ganin kamar harin da aka kai lokacin da aka samu jagoran juyin juya hali kuma jagoran addinin Musulunci da duniya aka kashe shi a wancan lokacin, harin haɗin gwiwa ne na wa'innan ƙasashen huɗu. Ba mamaki harin haɗin gwiwa ne na wa'innan ƙasashen huɗu. To kuma ya za a yi ku ba Amerika sansanin soji, sannan bayan sun yi maku mummunan ɓanna sai kuma su turo maku wakilai zuwa binne gawan shi wannan bawan Allah? Ai ko da mai Iran ma suka kira su, wallahi ba su yi laifi. Allah ya sa mu dace. Rasha jama'a sun isa birnin Tehran, ƙasan Iran, domin halartar zana'idan jagoran juyin juya hali Ayatollah Khomeini. Wannan tawagan malaman Rasha ne, tawagan malaman addinin Islam na Rasha, na ƙasar Rasha. Kun san su Putin ya tura. Jama'a, muna ci gaba da addu'a Ubangiji Allah ya azurta Vladimir Putin da ansan addinin Musulunci. Kun ga wa'innan ƙasashen, su in za su yi maka abu ba za su munafunce ka ba. Duk abin da za su yi maka, in ma ya ma daɗi, in ma kare ma daɗi, su ba za su munafunce ka ba. Amma kun ga su Saudiya suka tar su Bahrain. Kun ga wa'innan ƙasashen wanda muke ganin su ne musulmai, wanda muke ganin su ne Larabawa. Kun ga wa'innan ƙasashen, na rantse muku da Allah su ne the main ma musulunci, matsalan musulunci ma yanzu a faɗin duniya. Jama'a, ba fa yadda za a yi al'ummar musulmi su haɗa kansu kuma su zo su yaƙi tsakaninsu. Ni ban ga ta yadda za a yi wannan abin ya faru ba. Amma Saudiya da kuke gani a yankin Gabas ta Tsakiyar nan, to yanzu ok, da suke ba Isra'ila daman mamaya, Isra'ila suna mamaye duk inda suka ga dama. Mamaya fa Isra'ila suke yi. Ƙasan da dududu fa, dududu ƙasan mutum miliyan 9 ne.
Mutum miliyan 9 da sojoji kimanin 25,000 suke rayuwa a ƙasar Isra'ila. Amma wannan ƙasar ne ake son ƙarfi da yaji sai ta fi kowace ƙasa a faɗin duniya. Ta ya haka zai yiwu don girman Allah? Gaya man, ta ya haka zai yiwu?
Allahu akbar kabiran, Allah mai girma. Wato wannan zana'ida dai ya bar ɗimbin tarihi. Wannan zana'ida ya tara ɗimbin jama'a daga sassan duniya daban-daban, a inda jama'a suka cika kowane kusurwa na gurin zana'idan. Sannan kuma gaba ɗaya faɗin birnin Tehran, ƙasar Iran gaba ɗaya, ya ɗibi baƙoncin mutane da ƙasashe daban-daban. To muna fata dai wannan bawan Allah, Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya rahamshe shi, Allah ya kyautata bayansa, Allah kuma ya kawo jaruman da za su ɗora daga inda ya tsaya kamar yadda muke gani a yanzu. Allah ya ci gaba da ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba da ɗora wannan gwagwarmaya. Amin rabbi, amin ya rabbi. Allah ya ji kansa da rahama, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kuma ya ƙasƙantar da kafirci da kafirci. Allahu akbar kabiran, masha Allahu. Jamhuriyar musulunci dai gaskiya ta bayyana. Eh, jamhuriyar musulunci gaskiya ta bayyana. Ashe abin da ya sa Iran bata damu da makamin nukiliya ba tuntuni, ashe ta mallaki abin da ya zarce makamin nukiliya. Kai, ku bani tukwici kafin in bayyana muku wannan labari. Tukwicin kuma ba komai bane, ku yi following account ɗin nan, sannan ku yi liking bidiyon nan, sannan dan Allah mafi girma ku yi min sharing. Dan Allah ku yi min sharing wannan bidiyon, saboda ina so ya tafi sosai. To, kan in ja ku da nisa, jamhuriyar musulunci ta mallaki makamin da ya zarce makamin nukiliya. Wato wannan makami ba komai bane, shine mashigan Hormuz. Mashigan Hormuz. Wato jiya tsohon shugaban ƙasan Rasha yake jaddada wa jamhuriyar musulunci cewa jamhuriyar musulunci ta mallaki makamin da ya zarce wa makamin nukiliya. Yake ƙara tabbatar wa duniya cewa idan jamhuriyar musulunci ta rufe mashigan Hormuz, wallahi ba Amerika ba, ba Isra'ila ba, kaf duniya sai ta zo ta durƙusa da ƙafafuwanta da gwiwoyinta a ƙasa, tana neman afuwa, tana nema a yi mata rai. Duniya gaba ɗaya sai ta nema a yi mata rai, saboda jamhuriyar musulunci Allah ya ajiye ta a daidai inda ya zama maƙogwaron duniya, wato mashigan Hormuz nan maƙogwaro ne na duniya baki ɗaya. Allahu akbar kabiran. Wato tsohon shugaban ƙasar Rasha ya ƙara jaddada wa jamhuriyar musulunci cewa tabbas wannan ya fiye mata makamin nukiliya. Iya rufe mashigan Hormuz ya isa ta buƙaci duk abin da za a yi mata a duniya a yi mata, kuma a yi mata biyayya. Kuma mun ga zahiri. Allahu akbar kabiran. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirci.